رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu girma, muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahaman shi ya haɗa mu a wannan wuri, wannan masallaci mai albarka, masallacin Kiya Sunna da kyau na unguwa ta Fantami a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da zaman lafiya da sauran dukkanin garurukan mu gaba ɗaya. A mun haɗu ne a wannan wuri domin ci gaba da laccen da ɗaya daga cikin manyan malamanmu na wannan gari ya fara satin da ya gabata, a Sheikh Muhammad bin Usman Gombe. Allah cikin kaddarawan shi da falalan shi ya sa malam ya samu dawowa. Muna godiya ƙwarai bisa wannan karamci da sharrafawa da malam ya mana. Muna addu'a Allah ya ƙara rayuwar malam albarka, da ƙara wa ilimi da zuriya kuma albarka, da ba shi kariya da mu gaba ɗaya daga dukkanin sharri wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Da kuma majalisar namu ya samu bakoncin kwamandan Hizba na jihar Gombe, wanda yawanci mutane ba san shi ba ko. Shi ne yanzu kwamandan Hizba a jihar Gombe, a bayan Malam Rabiu da aka sani Haruna ya zama darakta na Hizba, shi kuma da shi ne kwamanda Malam Sani. Muna godiya ƙwarai da wannan ziyara, Allah ƙara rayuwa albarka. Kai tsaye ba tare da bata lokaci ba, zan miƙa abin magana zuwa ga malam. Satin da ya gabata malam ya gama hawa zai fara gangara sai lokaci yayi. Insha Allah yau za a karkare kuma za mu ba malam filin su kwana domin a kammala komai da komai insha Allah. Bal tafaddal mashkuran, jazakumullahu khairan. Ibrahim sa hada da wannan abu. Kuma ya kamata a nemo mishi abin nan kai. A wannan a cikin.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu almuru ne na daren Alhamis, daren 17 ga watan Sha'ban, ko 16?
17.
17 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 5, 4 Ga watan 2 shekara ta 2026 a lissafin kalandar Yahudu da Nasara.
Taimaka min da ruwa.
Muna ƙara jaddada godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda cikin ikonsa da horewarsa ya ba mu daman dawowa don ci gaba da darasi da muka fara makon da ya wuce a cikin wannan masallaci mai albarka na Ihya Sunna. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaka. Muna addu'a da fatan alkhairi ga su waɗanda suka shirya wannan muhadara da duka waɗanda suka ba da gudunmawa suka agaza. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya sanya musu cikin mizanin ayyukansu da kirki. To, maganar da za mu yi yau, dama mun ce yau za mu yi magana ne akan shubuhohi wanda suka shafi sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Kamar yadda satin da ya wuce na faɗa, ita dai sunnan nan waɗanda ake cewa ai ba a rubuta ta ba ne sai wajen ƙarni na uku, wanda wannan gaskiya ba gaskiya ba ne, kamar yadda a cikin shubuhohi za mu ji. Sahabbai tun annabi yana nan sun rubuta sunnar annabi, sama da sahabi guda 52 Wanda ya fi aka fi tabbatarwa 52, amma sama da mutum 52 sun rubuta sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A tabi'ai kan ana da tabi'ai sama da mutum 150 da wani abu. Saboda haka shi ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inda sahabbai rubutunsu da karantarwarsu aka tattara. Daga cikin abin da za mu ɗan yi magana a kayi, shibohin da waɗansu suka ɗan ƙirƙirga, wanda duk wanda za ka ji an ce ƙur'aniyuna, in dai a wannan zamanin ne, yana nasabtuwa ne zuwa gare su. Satin da ya wuce na faɗi mutum na farko, in dai a wannan lokaci ne, shine Sayyid Ahmad Khan. Wannan malami ne a ƙasar Indiya wanda ya fito ya yi inkarin shi Alƙur'ani kaɗai shine littafin tashari'i, shine littafin shari'a, duk wani abu bayan Alƙur'ani ba gaskiya ba ne. Ya tsaya ya rubuta Tafsirul Qur'an fi Daw'il Aqli wal Ilm. Don haka za ka ga a ciki abin da yake ƙoƙarin fassara Alƙur'anin da hankali, kamar yadda yau za ka ga wanda yake inkarin sunnar Annabi, za a ga kullum hujjiyarsa shine hankali. Dan ko hadisi za a yi inkarinsa, za a yi inkari ne da hankali, cewa hankali ai ma ba zai yarda da wannan ba. Shi ma haka yi ta ɗauka cikin tafsirinsa, ya dama ya ce ne fi daw'il aqli wal ilm. Wannan yana daga cikin wanda ake ɗaukan shine na farko a wannan karnuka, wanda ya yi rayuwa tsakanin 1817 zuwa 1898. Kaga mutuwarsa ma yau shekara 100 ina tsammani da 12 ko? Bayan ya tafi, na biyunsa sai Abdullahi Shakir, wanda shi ma ya yi rayuwa ya mutu a 1868, wanda shi ma ya gina tunani akan ƙillace shari'ar musulunci a cikin Alƙur'ani mai girma da watsi da duk wani abu wanda ba Alƙur'ani ba ne. Saboda haka ya yi watsi da kuma ƙaryata duk wani hanya da za a ce Annabi ne ya ce, ana ƙaryatawa, sai dai makomarsa shi ko su su fassara wa mutane mai Allah yake nufi. A cikin bayan shi akwai Ahmad Din, wanda shi ma kusan zamani guda suka yi. Shekarar da shi Abdullahi Shakir ya mutu, a shekarar aka haifi shi Ahmad Din, shekara ta sha a 1868, ya mutu 1936. Kaga 1936 kama kila waɗansu a nan suna nan. Komanda banda kai sai ta ina 1938 ba yawwa, an samu ɗaya ta can, ka gani. Wanda shi da ya zo shi ma ya yi kira zuwa ga ayi watsi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a yi itimadi akan Alkur'ani shi kaɗai. Bayan shi akwai Khalid Muhammad Khalid, wanda ya rayuwa shi kan ma nan kusa, an haife shi 1920, ya rasu 1996. 96 kan ai, 96 kan ai da yawa suna nan. Wanda shi yana da littafi wanda dama littafin abin da ya ce huna nabda, huna nabda. Akwai Ahmad Alƙadiyani, wanda shi ma ya rayu 1839 zuwa 1908. Wannan kan na ga babu kowa nan, ko akwai? Akwai wanda yake nan? Sai kuma Abdullah bin Abdullah, wanda shi gaskiya shi buharsa shi ne ma za mu bi shubuhohinsa, mafi rinjaye shubuhohinsa za mu bi, wanda shi ɗan Pakistan ne, kuma ya yi rubutu daban-daban, ya yi rubutu ba guda ɗaya ba. Yana da tafsirin Qur'an bi ayatul Furqan, yana da tarjamatul Qur'an bi ayatul Furqan, yana da bayanin naskul mashhur min kalami rabbil ghafur, wanda shi yana daga cikin wanda ake ganin ya fito ma ya kafa ƙungiya a 1902. Ya kafa ƙungiya wanda ya sanya mata suna Ahlul Qur'ani wa Dhikr, wanda su ne ake danganta su zuwa ga Qur'aniyun. Domin a cikin wayannan littattafai nasa, tafsirul Qur'an bi ayatil Furqan, yana za'amin cewa yana tafsirin Alqur'ani bil Qur'ani, domin Alqur'ani bil Qur'ani, domin ayatul Furqan da yake nufi ayoyin Alqur'ani. Hakan nan tarjamar ma abin da yake nufi kenan, tafsirin Qur'ani bil Qur'an ko tarjamar Qur'ani bil Qur'an, wanda wannan yasa shi a cikin abin nan ɗinsa, domin shi wannan Abdullah bin Abdullah al-Jakarawali, Jakaralawi wani wuri ne a ko gari ne a Pakistan. Shi ɗalibi ne da ya yi ɗalibta a ilimin hadisi, har ma yana koyar da karatun hadisi. Ya koma Indiya. A ƙasar Hind ya tasirantu da wannan aƙida ko wannan karantarwa ta Sayyid Ahmad Khan, wanda daga nan ne ya fito ya fara inkari, har ya zamanto ya yi wa'ancan rubuce-rubuce, har ma ya kafa ƙungiya mai suna Ahlul Qur'an wa Dhikr, har zuwa lokacin da Allah ta'ala ya sa ya mutu a 1914. Ana nan kenan na ka girgiza kai, 1914. To wayannan shubuhohi su ne za mu bi ɗaya bayan ɗaya insha Allah ta'ala. Kuma ba ma son, ba zan so a ce ko dai ƙare su duka, ko kuma dai za mu ɗauki masu wanda suka fi matsala, ko za mu dai ɗauki wanda suke mahimmai. Duka dai mahimmai ne, amma dai waɗanda suka fi mahimmanci insha Allah ta'ala. A ciki akwai wani wanda ake ce masa Barwiz. Barwiz har yana da Albarwiziyina, shi ma a ƙasar Pakistan, wanda su ma wannan abin nan ne, su ma 'yan mai zan ce ƙur'aniyuna ne, amma dai ana nasabta su zuwa ga shi abin nan ɗin, shi Barwiz ɗin. To Barwiz yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ruwaito ko suka ɗauko shubuhohin da shi wancan malami, wato abin nan, Abdullah bin Abdullah Jakaralawi ya jefo su. Za mu ɗauki shubuha guda tara ina ga, ko guda takwas, wanda suna ga su za mu yi, za mu abin nan a kayansu in har lokacin ya kai. Ina ga sun isa su zamanto su ba mu abin da muke so. Shubuha ta farko shubuha ce wanda na fara faɗa. A shubuha ta farko shine suke cewa Alƙur'ani, hadisin Annabi ko sunnar Annabi, da a ce ita juz'i ne, juz'i, in a ce ita juz'i ne na shari'a, to da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya sanya mata wata ƙa'ida ko wani manhaji, da ya sanya mata wani manhaji wanda za a dinga bi. Shine na cewa law kanat sunna juz'an min ad-dini la wada'a laha Rasulullah Kamar irin manhajin Alƙur'ani na ɗaya na rubutu da hadda da ko muzakara. لأن مقام النبوة يقتضي أن يعطي الدين لأمته على شكل محفوظ. Domin suna yana ganin cewa matsayi na annabta yana hukunta cewa annabi ya ba da addinin nan ga al'ummarsa a bisa tsari haddatacce ko kiyayayye. Kaga wannan yana so ya ce kamar sunnar annabi ba kiyayya ba ce, tunda har ma yana cewa ai gashi ma ba dan ma da ita ne al'ummar za ta kiyaye. Ya ce to amma akasin haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya kafa dalili da cewa annabi ya ce la taktubu anni ghayra alquran. Annabi ya ce kar ku rubuta wani abu da kuka ji daga wajena in ba alqur'ani ba. Duk ma wanda ya rubuta wani abu wanda ba alqur'ani ba, to ma zai share shi. Kaga wannan hadisin hadisi ne wanda ya zo daga Abu Sa'id al-Khudri ko Sa'ad bin Abi Waqqas. To abin da za mu ce akan wannan, shi wanda ya wannan maganar tun a zamanin da ya yi ake tambayarsa ma hazal manhaj fil Qur'an, domin shi manhajin da yake faɗa babu shi cikin Alqur'ani, walaysa mansusan qat'an. Kaga abin tambaya shine ina ya san akwai wani manhaji na Alqur'ani? Babu shi a cikin Alqur'ani, ba ambata ba. In akwai inda aka ambaci manhaji, sunnar annabi ne ta ambata. Kaga yana inkarin sunnan ne kuma, amma yana faɗin abin da sunnar ta faɗa, wanda kuma yana cewa inda sunnar ita ma gaskiya ce to da an saka mata manhaji. Shi yasa ake tambayarsa shi ina ya ga manhajin cikin Alkur'ani, domin babu nassin da ya ce ga manhajin Qur'ani. Sunnar annabi ne ta bayyana manhajin Qur'ani. Shi yasa Imam al-Barbahari cikin Sharh Sunna yake cewa shi tsakanin Alkur'ani da sunna duka wahayi ne guda biyu, amma kowa ya sani cewa Alkur'ani shi yake da buƙatar sunna ta masa hidima, ba sunna ne take buƙatar Alkur'ani ya mata hidima ba. Don Alkur'ani yake buƙatar sunna ta masa hidima, domin dama Alkur'ani shi shari'a ne wanda aka kawo ta a dunkule, da haka yana da buƙatar sunna ta masa hidima wajen bayaninsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana Alƙur'ani, ya bayyana shari'a, ya kuma umarci sahabbai cewa duk wanda yake nan ma zai isar wanda baya nan. Kaga abin da za su isar abu biyu ne: Alƙur'anin da ya koya musu da sunnar da ya koya musu, wanda ita sunnar ita ce bayanin wannan Alƙur'ani mai girma. To malamai ƙarƙashin hadisin da wannan malami ke karantawa sun bi hanyoyi guda uku wajen warware cewa la taktubu anni, da kuma hadisin da manzon Allah ya yi umarni na cewa a rubuta. Wasu sun shiga tafarkin nasku, cewa akwai nasikh da mansukh, nasikh da mansukh, cewa hana rubutun Alkur'ani a hana rubutun hadisi mansukhi ne, izinin da annabi ya na a rubuta shine nasikhi. Me yasa? Saboda shi hanin shine farko, umarnin shine a baya, sannan kuma hanin yana da dalili. Dalilin da suke ake kafa dalili da shi shine na ɗaya, ko dai a ce annabi ya hana sabida kada a cakuɗa shi da ayoyin Alƙur'ani. A lokacin nan ana saukar da Alƙur'ani, sahabbai ba su haddace ba, kar su zo su gauraya. Ɗaya kenan, wannan ihtimali ne. Ihtimali na biyu, annabi ya yi hanin ne ga waɗanda yake ganin suna iya riƙewa, kar su dogara da rubutu su gagara kulawa su kiyaye sunnarsa. Wannan ma shi ma ihtimali ne. Ko kuma a ce ya yi hanin ne a farkon al'amari, amma daga bisani saboda maslahar da ko kuma mafsadar da ta sa ya hana ta gushe, sannan sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarnin cewa a yi. Wasu malamai kuwa sun yi tarjihi ne tsakanin ruwayan hani da ruwayan umarni, ruwayan hani Da umarni. Daga cikin malamai, in ka dubi cikin Fatahul Bari a mujalladinsa na farko, Ibn Hajar ya kawo maganganu. A cikin maganganu akwai cewa shi wannan hadisi ma akwai waham, Imam al-Bukhari ya wahama, saboda hadisin Abu Sa'id al-Khudri mawqufun ala Abi Sa'id al-Khudri ya kawo shi, suka ce raf'insa a kawo shi marfu'an, wannan waham ne. To kaga kenan, to idan ko waham ne mawqufi ne, kaga ba cin karo tsakanin marfu'i da mawqufi. Idan aka ce mawqufi ne wanda wannan marfu'i ne, wanne za a yi tarjihi, wanne za a kaddamar, marfu'i akan mawqufi? To sannan sai akwai maslaka na uku, shine maslakul jam'u bainahuma. Shi kuma malamai sun fitar da hanyoyi daban-daban. Imam al-Baihaqi, Allah ta'ala ya masa rahama, ya ce la'allahu insha Allah azina fil kitabati anhu liman khashiya alaihi nisyan. Yace in za a hada hadisan duka biya aiki da su, a ce wataƙila manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana rubutu ne, a yayi izinin rubutu ne a liman khashi alaihi nisyan, ga wanda yake jin tsoron mantuwa gare su. Wani hana kitabati anhu liman wufiqa bi hifdhihi ko wafiqa bi hifdhihi, wanda ya amintu da haddasa sai ya hana shi rubutu. So wannan hanya ce ta jami'i. Wannan Imam Bai yana ganin kamar haka, kamar dai a ce an hana ne ga wanda ba a amintu da haddasa ba, an yi izini ne ga wanda aka abin nan ɗinsa. Shi Abdullahi mu'assisar firqa ya faɗi shubha ta biyu, ya ce innal kitabal majida zakara kulla shay'in yuhtaju ilayhi fi din mufassalan wa mashruhan min kulli wajh, wa man da'i ila al-wahyi al-khafi wa man hajatu ila sunnah. Yake cewa lalle Alqur'ani mai girma ya ambaci kowane abu da ake buƙata da shi cikin addini, kuma ya ambace shi daki daki a sharhance ta kowane fuska. Ya ce babu wata buƙata zuwa ga wani wahayi khafi, ko kuma babu wata buƙata zuwa ga sunna kwata-kwata, babu shi. A wani wuri kuma ya ce kitabullahi kamilun mufassalun la yahtaju ila shar wa ila tafsir Muhammadin sallallahu alaihi wasallama lahu wa tawdihuhu iyya aw ta'lim al-amali bi muqtada. Shi abin nan Jakaralawi yana cewa shi fa Alƙur'an nan littafi ne kammalalle kuma fassalalle, wato wanda aka rarrabe shi, la ta ila sharhi, bai buƙatar a masa sharhi, wala ila tafsiri Muhammadin, bai buƙatar fassarar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko kuma fito da wata ma'anansa a fili, aw ta'lim al-amali, ko kuma wani koyarwa a aikace, al'amali bi muqtadahu, na yin aiki da abin da Alqur'ani yake hukuntawa. Yace Alqur'ani bai da wannan buƙata. In ka fahimci wannan ma'anar, za ka ga a yau a kafofin yaɗa labaru na zamani da wajajen karatu, tambayoyin da ake wa ƙur'aniyuna duk ƙarƙashin wannan shubuhar ne, duka ƙarƙashin wannan shubuhar ne. Har ina ga a Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe, na ga ya ce ya yi wa ƙur'aniyuna tambayoyi guda 100 ko, duk ƙarƙashin wannan ne. Idan kuka ce Alƙur'ani littafi ne bai da buƙatar sharhi, bai da buƙatar tafsirin Annabi Muhammad, bai da buƙatar koyarwa ta wani aiki a aikace da ma'ana Alƙur'anin take hukuntawa, kaga shine maganar. To in kun ce haka, ce Alƙur'ani bai buƙatar sharhi, bai da buƙatar tafsiri saboda littafi ne kammalalle, shi ne ya zauna yake ba bayanin yake ba, ko ba tafsirin yake ba? Duk da dai saboda wata shubha za a ce yana yin tafsirin Qur'ani bil Qur'ani, amma kuma haka ne tafsirin Qur'ani bil Qur'an ko tafsirin Qur'ani bil aqli? Yanzu mutumin da ya zo ya ce, ya zo fassara aqimus salat, aqimus salata, aqimus salata, ya za a tsaye da sallah? Ana da buƙatar cikin Alƙur'anin sallah guda nawa ne? Sallah guda nawa ne? Kaga yanzu muna yin asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i. A ina za mu same ta cikin Alƙur'ani?
Ya tashi ya bi Alƙur'ani ya ce aqimu salata, aqimu salata, ya ƙirga guda 17, don haka sallah raka'a 17 za a yi. Kaga wannan aiki da hankali ko aiki da ilimi? Kaga shi a hankali ma ko ba hankali lafiyayye ba. Kuma bayan ka ce Alƙur'ani nan bai da buƙatar fassara, tunda ba cikin Alƙur'ani ne aka faɗi haka ba. Alƙur'ani Allah ta ce aqimus salata, da za ka yi aiki ma da aqimus salata ka tsaya, da sai a ce in ka ɗauko ayar cikin suratul Isra'i ne ko aqimus salata li duluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr, sai a ce ka samu duluki shamsi ɗaya kenan ko. To kaga in ka zo buƙatar da za ka yi sai ka yi raka'a ɗaya. Raka'a ɗaya ma kuma yadda za ka yi ta ruku'i ne da sujuda. Shikenan kai ruku'i kai sujuda sai ka wuce ka yi tafiyar ka. Saboda iya abin da Alƙur'ani ya ambata kenan. Ruku'u, sujuda, karanta abin da ya sauka na Alƙur'ani a sallah, iya abin da ya ambata kenan. Tunda ya ce kai salata da duluki shamsu, ka zo duluki shamsu sai ka yi wannan, sai ka yi tafiyar ka. In ka je can ma Qur'an al-Fajr sai ka da asuba ya kai ɗaya, shikenan. Sai zamanto tsakanin azhar da magariba da isha da asubahi su kaɗai za ka yi, kuma kowanne raka'a ɗaya ne, domin ruku'i da sujuda da karatun Alqur'ani kawai Allah ya ambata sai ya shiru. Kaga wannan shi. To kuma su suka ce Alqur'ani bai da buƙatan fassara, bai da buƙatan ma tafsirin manzon Allah, bai da ma buƙatar a koyar da shi a aikace, a koyar da abin da Alƙur'ani yake hukuntawa. Kaga sai zama ɗaya, ko ka irin wannan tsarin ko kuma ya zama to ba za ka yi sallar ba. Shi yasa za ka ga mu a Najeriyance su ƴan ƙur'aniyun sun kasu kashi uku ko huɗu. Kashi na ɗaya wanda ba sa sallah, wanda muke karatu da su da daɗewa. Akwai na sha maganar akwai wani gari a Jigawa State, a Jahun Local Government, wanda garin yana nan galibi babu gidan da ba ma da ta Alƙur'ani, amma kuma ba sa sallah, ba mai sallah ko mutum ɗaya. In suka ganka ma ka alwala za ka yi sallah, mamaki suke, wai me za ka yi, waye ce ka yi, waye ce ka yi? To kaga yanzu wannan abin da yasa suke haka, suna zama su karanta Alƙur'ani su fassara yadda suka ga dama, saboda babu ruwansu da fassaran wani ko fassarar manzon Allah. Saboda haka yasa suka yi jefa su haka, ba sa sallah kwata-kwata. Akwai wani ɓangare daga cikinsu ba sa sallar, ba sa wanke riga. Idan ya sa riga ya ɗinka ta, sai ta kai matakin da ba za ta saku ba, sai ya ɗinka wata, ya cire wannan sai ya sa wancan, shi ke. Me dalili? Saboda bai gani ba cikin Alƙur'ani. Jihar Kano wannan duka haka ne, an ce akwai su a Plateau ma, Plateau State. Sukan bani da yaƙinin su na ji ne wai, amma wayancan duka na san su, akwai su. Waɗanda suke bin social media suna ga wani daga cikin na jihar Yobe, har an ɗan yi tattauna da shi, na ga sunansa Usman ne. An yi tattauna da shi, ya kafurta kowa. Shi abin da yake cewa, in dai kai sallah to ka sunanka kafiri ne, ka kafurta. In kai sallah ka kafurta. Eh, me dalili? Saboda Alqur'ani bai ce ba, kuma Alqur'ani littafi ne, saboda haka ka karanta shi shine ibadar ka. Littafi ne kammalalle, bai da buƙatar komai. To waɗansu kuma daga cikinsu suna sallah, amma sallar in kai gani sallar sai ta baka dariya, tunda a cikin nan garin akwai masu wannan sallar. Sallar tana baka dariya, za ta baka dariya. Me yasa za ta baka dariya? Sai ka ɗauka mutum ba sallah yake ba. Da haka yake yi, suna yin ruku'i da sujuda. Wanda na sani suna yin ruku'i da sujuda, in ya ruku'u sai wuce sujuda, ya sujuda Ya dago ya zauna, shikenan sai ya tashi ya tafi sa. Baya sallama, baya komai, sai ya tashi ya tafi sa. Ka gani, duka wannan sun gina shi ne akan cewa shi Alƙur'ani littafi ne kamil, bai da buƙatar fassarar kowa, bai da buƙatar tafsirin manzon Allah, bai da buƙatar sai an koya maka. Kaga wannan ko a hankali ba zai yi ba, tunda ka yarda cewa akwai ilmummuka da yawa. Yanzu wayannan na'urorin da muke karan muke suke gaban mu muke magana da su, wanda ya yi su yana yin manual ko baya yi? Kuma za ka bi manual ɗin, ka bi manual ɗin, wani lokaci sai ka je wajen wanda ya sani ya koya maka, gashi ga kaza za yi, ga kaza za yi, ko ba ka ba ne? Wanda wannan ɗan adam ne ya yi, balle littafi mai cike da balaga da fasaha wanda za ka ce kai kawai kar kowa, manzon da ya zo da shi kawai kar ya fassara, kawai ya bayar ya kama ya bakinsa ya shiru. To kuma ya za ka yi da ayoyin da Allah ya ce a masa abin nan ɗinsa, a yi masa biyayya? To da me za ka masa biyayya? Idan annabi ya baka littafin Alƙur'ani, kuma Alƙur'anin ba ga ba dunkule ya zo ba, balle ya ce ya bayar ya koma, sai da aka karanta masa, Jibril ya karanta masa ya koya wa yannan. Don ka ce ba zai yi bayani ba, to ya zai yi kenan? Ya yi shiru, in ya zo ya karanta ma alhamdulillahi rabbil alamin, ya ji ka koya ka iya, shi kenan ya tahi ya tafiyarsa. Kaga wannan hankali ba zai ɗauka ba. Shi yasa wajen raddi ya ce hadha kufrun bil qur'ani alladhi yaz'amuna al-intisaba ilayhi, li'anna Allah yaqulu wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi. Wannan kafircewa Alqur'ani da suke raye cewa suna da dangantuwa zuwa gare shi, domin shi Allah shi ya ce wa annabi mun saukar maka da wannan Alqur'ani. Li lamun ɗin nan lamun ta'lil ce, lamun ce ta ta'lili. Menene dalilin saukar maka da Alqur'ani? Don ka bayyana wa mutane ma nuzila ilaihim, abin da aka saukar musu. Fa wada'a Rasul sallallahu alaihi wasallam min alqur'ani, abin nan ko fa wudi'a a fa mawdi'ur Rasul sallallahu alaihi wasallam min alqur'ani mawdi' albayani lahu. Shi matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Alqur'ani matsaya ne ta yin bayanin shi Alqur'ani. Faman kadhaba bidhalika faqad kadhaba bi faman kadhaba bidhalika faqad kadhaba nass alquran. Duk wanda ya karyata haka to ya karyata nassin Alqur'ani, ya karyata kuma mafahumin littafin Allah a wajen ma'abota ilimi da kuma imani da abin da ya saba wannan mafahumin. Don mafahumin wannan shine annabi zai tsaya ya yi bayanin duk abin da ke cikin Alƙur'ani, domin Allah ya ce litubayyana linnasi ma nuzila ilayhi, don ka bayyana wa mutane, ka yi wa mutane bayanin abin da aka saukar musu na Alƙur'ani ko abin da aka saukar musu na hukunce hukunce. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi Allah ya ɗora wa nauyin ya tsaya ya yi bayani. To ta yaya Abdallah zai zo ya ce ai Alƙur'ani ma bai da buƙatan fassara? To amma ko fa kar ka manta cewa shi wanda ya yi wannan shubhar shi ne ya zo ya rubuta Tafsirul Qur'an bi Ayatil Furqan, amma kuma a cikin bayaninsa ya ce Alƙur'ani littafi ne kamil, bai da buƙatar bayanin kowa, bai da buƙatar tafsirin manzon Allah. Amma shi ya karanta ya rubuta Tafsirul Qur'an bi Ayatil Furqan, yanzu kuma ya ƙara ya tarjamatul Qur'an bi Ayatil Furqan har yanzu, amma ya ce bai da buƙata. Kaga bai da buƙata, wanda ma da ya irin na su Ahmad Alqadiyani ko Alqadiyani, da irin nasa ma yayi shi tun da lokacin nan shi kan fitowa balo-balo ya raya cewa shi annabin Allah ne, amma littafinsa shine littafin annabi ne da yake karfafan manzancin Annabi Muhammad. Saboda haka Alƙur'anin manzon Allah shine littafinsa. Ya za a yi? Sai dai Allah ya ba shi ma'ana ba irin ma'anar da ya ba wa Annabi Muhammad ba. Saboda haka kaga zai karantar da ma'ana ba irin wacce annabi ya karantar ba, a matsayinsa nawa na shi ma Annabi Ahmad. Aba Ahmad wannan ba to ka gani, Allah ya sawaka. Saboda haka Alƙur'ani Allah ya saukarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne dan ya bayyana wa mutane abin da aka saukar musu, ya musu bayani Hukunce-hukunce da farilloli da sauran dukkanin abin da ke cikin Alƙur'ani. Shi yasa fa kullu ma bayyanahu Rasul alaihi salatu wassalam kana dakhilan tahta hadhihi al-aya. Duk abin da manzon Allah ya bayyana yana cikin wannan, ya shiga ƙarƙashin wannan aya, domin bayani ne na shi Alƙur'ani mai girma. Qur'ani wahdahu, walakin yutlaqu ala madlul sunna bi annahu fi kitabillahi biwasitati amrillahi lana bi ta'ati rasulihi wa ittiba'i amrihi. Wa min qablu wa man qabila an rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa anillahi qabila. Suna cewa ai littafin Allah shine Alqur'ani shi kadai, amma ana itlaki akan madalulin sunna da cewa shi ma yana cikin littafin Allah, saboda wasilan umarnin Allah ta'ala da ya yi mana na cewa mu yi wa manzon Allah da'a kuma mu bi umarnin filin idi ko abin da ya kama da haka. Ya karanta hadisi, ya yi jawabi. A cikin jawabinsa ya ce: la'ana Allahu alwashimat wal mustawshimat wan nasimat wan namisat wal mutanammisat wal mutafallijat lil husni al mughayyirat bi khalqi Allah. فبلغ ذلك امرأة من بني أسد يقال لها أم يعقوب، وكانت تقرأ القرآن، فأتته فقالت: ما حديث بلغني عنك أنك لأنت الواشمات. Abdullahi dan Mas'ud ya zo yana cewa Allah ya tsine wa mata waɗanda suke yin cika baki, zane kenan, zanen baki, da waɗanda masu yin wato wanzamiya kenan, wanzamiya ce ko makitsiya ne, da kuma wanda suke nema a musu, wanda suke karkayin su a musu, da wanda suke tsaga ushirya, da wanda suke ƙara gashi. Yana faɗin haka, labari ya iso wata mata da ake karanta Ummu Yaqub. Ta tambayi mijinta izini, ta tafi wajen Abdullahi dan Mas'ud, ta ce: ga labarin da ya zo min, a ina ka samu wannan? Ya ce cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Cikin littafin Allah, eh. Shikenan sai ta tafi. Da ta je, dama mace ce mai karatun littafin Allah. Shikenan ta je ta karanta daga Fatiha har ƙarshe, bata samu ba. Don haka da ta nemi izini ta dawo wajensa, ta ƙara masa tambaya. Shi ne sai ke ce mata: wa mani la al'an man la'ana rasulullah. Cikin karanta Alƙur'ani kuwa? Eh, na karanta amma ban gani ba. Sai ya ce: kin karanta suratul Hashr? Eh, na karanta. Ina kike da faɗin Allah ta'ala: wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu? Tace lalle na karanta. Ce to shikenan, manzon Allah ne na ji ya tsine musu. Saboda haka sai Abdullahi dan Mas'ud ya kafa dalili da wannan tsinuwar da manzon Allah ya yi, yace cikin Alqur'ani, domin Allah ne ya ce: wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Dan haka wannan magana da Abdullahi dan Mas'ud ya yi sai ya nuna mata cewa Alqur'ani. Me yasa Alqur'ani? Domin Alqur'ani ne yace bai riko da duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, to kuma manzon Allah ne ya tsine wa'annan. Shi sa malamai suke cewa ai in ka bi umarnin manzon Allah ko ka nisanci hanin manzon Allah, to ka nisanci hanin Alqur'ani ne, domin Alqur'ani ne ya ce ka hannu da hanin da manzon Allah ya maka, ka bi umarnin da manzon Allah ya maka umarni. Sannan shi kuma umarnin manzon Allah babu shi cikin Alƙur'ani, ko akwai shi? Babu shi. Hanin manzon Allah babu shi cikin Alƙur'ani. Babu inda kaga an ce nahar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an kaza wa kaza cikin Alƙur'ani, ko akwai? Akwai aya? Babu shi. To a ina ne zaka samu hanin manzon Allah? Wanda manzon Allah ya faɗa, sahabbai sun rubuta, sun kiyaye, sun isar mana. Abu na uku, suna cewa inna sunnata laysat wahayan min Allah. Ita sunna fa ba wahayi ne daga Allah ba, kawai wasu maganganu ne wanda ake jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce walau sahhat fa innana lam nu'mar bittiba'iha. Inda ma sun inganta, annabi ya faɗa, to mu ba a ce mu bi ba. Shine shi wannan Abdullahi yake cewa inna lam nu'mar illa bi ittiba'i ma anzalahu Allah bil wahyi. Mu ba mana umarnin komai ba sai mu bi abin da Allah ya saukar da wahayi. Walau faradana jadalan abin nan sihhata nasbati ba'd al-ahadith bi tariqin qat'i ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam, fa innaha ma'a sihhati nasbatiha la takunu wajibatu al-ittiba' li'annaha laysat biwahyin munazzal min Allah azza wa jalla. Yana cewa ai mu ba umarce mu da mu bi abin da Allah ya saukar ba, ko ba umarce mu da bin komai ba sai abin da Allah ya saukar ta hanyar wahayi. Ya ce to da kuma za mu yanke ma don mu ji daɗin musu, mu ce wannan ya inganta, manzon Allah ya faɗa ta hanya ƙat'iyya. Ya ce to mu tare da ingancinta, mu ba a ce mu bi ba, ba wajibi ba ne ko mu bi, domin ita sunna ba wahayi ba ne daga Allah. Wa qala fi mawdu'in akhar, a wani wuri yake cewa ya taqidu ahlul hadisi, wasu malaman hadisi suna itikadin cewa anna nuzulal wahyi min Allah azza wa jalla ila nabiyyi alayhi salatu wassalam isman, cewa saukar wahayi daga Allah zuwa ga manzon Allah kashi biyu ne, jaliyun da khafiyun. Jaliyun shine sai wanda ya zo ta hanyar Alqur'ani, khafiyun kuma shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai suka ce gaira anna al-wahyi al-ilahi huwa alladhi la yumkin al-ityan bi mislihi, bai da anna wahyi al-ahadisi qad ata lahu mathilun bi mi'at al-ulufi min al-ahadith al-wada'iyya. Suka ce su dalilin da yasa suka abin nan, ai wahayin Allah ba mai iya zuwa da irinsa. Ta hadisi kuma ana samu wani ya kago hadisi na ƙarya ya yi kama kuma da hadisin manzon Allah. Wannan kawai shine dalilinsa. Kai ɗaya daga cikinsu ma ya ce anna hadha taqsima lil wahyi mu'taqidun musta'arun min al yahudi. Yace wannan kasa wahayin kashi biyu, a ce akwai wahayi khafi da jali, ko wahayi ta hanyar Jibrilu da wanda ba ta hanyar Jibrilu ba, ya ce aron wannan abun aka yi, kason aron su aka yi daga Yahudawa. Wanda wannan duk dai yana daga cikin shubha da suke jefawa don su nuna cewa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wahayi ba ne. Saboda me? Saboda inda wahayi ne, to ai wahayi babu abin da Allah ya ce babu wanda zai iya zuwa da irinsa. To hadisi kuma an samu wanda suka zo da irinsa. To shine sai malamai na zamaninsu sai suka ba da raddi ko kuma amsa akan irin wannan abin nan ɗin da suke faɗa, shigoyin da suke faɗa da cewa ai sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dalilai masu tarin yawa suna nuna cewa su ma wahayi ne, littafin Allah ne, wahayi ne na Allah. Daga ciki bari mu ɗau hadisi guda ɗaya, hadisin Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune, wani mutum daga ƙauyensu ya taso ya zo, suka zo su biyu. Waɗannan mutane guda biyu da suka zo suka zauna gaban manzon Allah, sai ɗayan ya ce, ya Rasulallah, ka yi min umarni in fara magana, mun zo ƙara ne amma kamar umarni, kamar izini in fara magana. Ya ce fara. Ya ce wannan ɗana lebur ne ko ma'aikaci ne a gidansa, yana aiki a gidansa, sai ya zina da matarsa, sai aka kama su. Da aka je ƙara, sai malaman ƙauyen, malaman garinmu ko masu hukuncin garinmu sai suka mana hukunci yadda suka yi. A cikin abin da suka yi akwai tara, suka ci taronsa tumakai 100 tare da bulala. To sai kuma su ce komai ba kan matan. Sai shi wannan mutum yake cewa ya Rasulallah, ka ina gama ka da Allah kamar hukunci da hukuncin Allah ko kamar hukunci da littafin Allah. Manzo Allah lokacin da ya zo ba da shaida a yin hukunci, sai da ya bayyana masa cewa zan maka hukunci da littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zo ku sai manzo Allah ya ce tuma kanka guda 100 an mayar ma. Ya ce akan abin da ke ɗanka za a masa bulala 100 da kuma tagaribin shekara guda. Kaga ɗaya? To a nan bulala 100 da tagaribin shekara guda.
Bulala 100 tana cikin ina? Tana cikin Alƙur'ani. Bulala 100 tana cikin Alƙur'ani. Tagaribin fa baya ciki. A ina bayanin daga ina ya zo? Daga bakin manzon Allah. Bayan ko manzon Allah ya rantse da cewa zan maka hukunci da littafin Allah. Wannan yasa malamai suka ce ashe wannan cewa tagaribin wahayi ne na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sunnar Manzon Allah ne, ita ma littafin Allah ne, domin bayani ne na littafin Allah wanda Allah ya yi wa manzon Allah. Saboda haka sai ya ce kai kuma Unais, ka san maka zuwa ga matar wannan mutumin, in ta yi turafi a jefe ta. Shi jefewa yana ina? Yana aya? Yana aya? A ƙwace aya ce na jefewa? Kaga babu shi. Ko manzon Allah ya rantse da cewa zan maka hukunci da littafin Allah. Wannan idan ka bi malamai za ka suna cewa wannan dalili ne akan cewa bayanin da manzon Allah ya yi na hukuncin da Allah ya saukar shi ma hukuncin Allah ne tabaraka wa ta'ala, ba hukuncin manzon Allah ne. Ka dubi Zulkhuwaisira at-Tamimi lokacin da ya nemi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kasan nan da ya yi ba a yi adalci ba, wa mabtagiya biha wajhullah, ba a nufi ma Allah da wannan kasan ba. Yanzu a gaban manzon Allah, ba wai a nesa, a gaban manzon Allah, manzon Allah ya yi rabo, ya ce wannan rabo ba adalci, ko ba a yi, ba a nufi Allah da wannan rabo ba. Manzon Allah ya ce, kaga rabo ne manzon Allah ya yi na ganima, amma da manzon Allah ya zo me da amsa abin da yake, ya ce waye ne faman ya adilu idza lam ya adil Allah wa rasuluhu, idan Allah da manzansa ba su yi adalci ba to a zai adalci? Wannan kasan da manzon Allah ya yi a wata aya yake? Babu shi. Amma da manzon Allah ya ce idan Allah da manzansa kenan, saboda me? Saboda hukuncin da ya yi hukunci ne, wahayi ne rabbani, Allah subhanahu wata'ala ya saka shi haka, amma babu shi cikin aya, babu shi, babu shi cikin aya. Saboda haka shi yasa malamai suka ce dalilai da yawa suna tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi bayani da hadisansa kuma a matsayin hukunci ne na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, domin Allah ne masa wahayin yayi haka, don haka sai ya aiwatar. Saboda haka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayani ce na hukuncin Allah ko kuma bayani ne na littafin Allah. Abu na huɗu, suna cewa shi wannan Abdallah ɗin yana cewa alhaddu ala aqwalir rusuli wa af'alihim wa taqriratihim ma wujudi kitabillahi illatun qadima. Wato yana cewa zaburarwa ko kwaɗaitarwa akan zantukan manzanni da ayyukansu da taqriratinsu, wato abin da suka tabbatar akai a gaban suka tabbatar, ma wujudi kitabillah, tare da littafin Allah, littafin Allah yana nan, illatun qadima, sai wannan illa ce tun tada. Wa qad bara Allahu rusulahu wa anbiya'ahu min hadhihi alhadith, ya ce ai Allah ya barrantar da manzanninsa da annabawansa daga wannan hadisan, bal ja'ala tilka alhadith kufran wa shirka, ya ce kai ma Allah ya sanya wayannan hadisan kafirci ne da kuma shirka. Kaga kafirci ne da shirka, mana Allah ya barrantar da annabawansa daga dukkanin waɗannan hadisan. A ce annabi ya yi magana ko annabi ya aikata wani aiki ko annabi ya yi takariri akan wani aiki, ce wannan da ne aka yi kuma Allah ya barantar da annabawan Allah, babu ruwansu. A cikin kwanan nan na ji wani yana cewa da ya zo magana akan haka sai karanta ayan cikin Suratul Ma'arij ne ko walau taqawwala alaina, amma yana faɗi ne akan cewa yana karanta wannan aya ne akan cewa ai annabi ba shi da wata magana, annabi ba shi da wani aiki wanda ya yi, wannan Alƙur'ani shi ke iya abin da annabi ya zo da shi. Maganar nan a lokacinsa malaman da suka wannan lokacin tambayar da suka masa suka ce suna son a samar musu da aina bara Allahu wa rasulahu, a aina bara Allahu rusulahu min hadhihi alhadith, ko aina bara Allahu rusulahu min hadhihi alhadith.
A ina ne Allah ya barrantar da manzanninsa daga waɗannan hadisai? Wa aina ja'alaha kufran wa shirka? A ina ne Allah ya sanya su suka zama kafirci ko shirka? Ta yaya ne wa kaifa yabra'u al-insanu min aqwalihi wa af'alihi wa taqriratihi wa nahnu la nufarriqu bayna Allahi wa rusulihi, bal nu'minu billahi wa rusulihi wa la nufarriqu bayna ahadin minhum? Ta yaya ne dan adam zai barranta daga maganganun manzon Allah ko ayyukan manzon Allah ko taqriratin manzon Allah, alhali mu kuwa Allah ya ce mu imani da Allah da manzansa, kuma ya ce ma la nufarriqu bayna Allahi wa rusulihi, ba ma bambance tsakanin Allah da manzanninsa. Muna yin imani da Allah da manzanninsa, ba ma raba tsakanin Allah da manzansa. Su ƙaulukan manzanni, abin da Allah ya ce, musamman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in har kuka masa biyayya akan abin da ya ce, to tahtadu, za ku shirya. Dan haka ta kenan Allah ya ce in tuti'uhu tahtadu, cewa in tuti'uhu ashe zai yi umarni ko zai yi hani, wanda in yayi ko ya hana, in kuka bi umarnin nasa, kuka masa biyayya, inda ya ce ku bari kuka bari, to fa za ku shirya, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan haka bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ko maganan da manzon wala yusaqu bi naqiliha. Suka ce ai danganta sunna ma zuwa ga annabi ai ba yaqini ba ne, domin ai da farko tukunna rubutunta yayi jinkiri, ba a rubuta ta tun da wuri ba, kuma ba a amintuwa ga tadawini yayi jinkiri. Malami guda da ya ɗau alƙalamin sai ya fara rubutu akan sahabbai wanda annabi yana faɗa suna rubutawa kuma sun ajiye. Sahabi ne lokaci kaza annabi yayi kaza, yayi kaza, ya rubuta, yana da sahifarsa. Sahabi wani ma yayi, yana da sahifarsa. Sahabi wani ma yayi, yana da sahifarsa. Sai da ya ƙirga sahabbai guda 52 waɗanda kowanne yana da takardunsa, a gaban annabi ya rubuta abin da annabi ya faɗa, kuma ya zo ya karantar da ɗalibansa. Haka kuma da ya bi tabi'ai da suka koya daga sahabbai, kowanne da littafinsa, abin da yake rubutowa, in sahabi ya koya musu ga abin da annabi ya koya mana, ya rubuta. Sai da ya sa sahabbai guda 100, tabi'ai guda 150 da duniya. To kaga ashe tadawinin ta tun annabi yana nan aka yi tadawini, rubutawa tun annabi yana nan a gabansa, sahabbai suka rubuta sunnarsa. Tara shi a wuri guda shine daga bayan aka yi, wanda shi ma kuma in ka bi hanyoyin da aka bi, duk duniya ba ilimin da aka bi irin wannan hanyoyi. Shi yasa kake ganin idan dai malaman hadisi, ai ba kowane hadisi ake cewa sahihi ko kowane ne. Akwai mawdu'ai, akwai da'ifai, ko ba aiki da da'ifai, ko me kawo gano da'ifai ko kuma abin da ɗinsa, saboda hanyoyi masu tsauri wajen waɗanda suka rubuto ɗin ma, ka rubuto daga wajen wane, daga makarantar wane, sai an bi diddigi, sai an bi diddigi daga farkon ka har ƙarshe, daga farkon wanda ya kawo ko daga farkon wannan har na ƙarshe. Shi yasa inna sahabata ridwanullahi alaihim kanu ya'nuna bi tadwin ahadithin rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi hayatihi wa ba'da mamatihi bi idnin minhu sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai sun kula da rubutawa, rubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a rayuwarsa da bayan ma rayuwarsa. Sahabbai duk sun rubuta da izinin manzon Allah. Imam al-Bukhari ya rawaito da sanadinsa daga Hammam, daga zuwa ga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce ma min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam ahadun akthar hadithan, babu wani daga cikin sahabbai mutum ɗaya da ya fi yawan hadisi minni sama da ni, illa ma kana min hadisi Abdullahi bin Amr, sai dai abin da ya kasance na hadisi Abdullahi dan Amr, fa innahu kana yaktubu wala aktubu, domin shi idan annabi ya faɗi magana, Abdullahi bin Amr bin al-As yana rubutawa, ne ko bana rubutawa. Kaga kenan tun sahabbai suna nan a gaban annabi, in yayi magana suke rubutawa. Haka Abu Huraira ya ce lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ba wa annabi buɗe na cin abin nan garin Makka, Ya tsaya ya yi huɗubobi masu tsayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai wani Abu Sha, mutum ne daga mutanen Yaman, ya zo. Manzon Allah yake cewa: "Uktubu li ya Rasulullah, ku rubuta min ya manzon Allah wannan maganganu naka da kake yi, a rubuta min." Manzon Allah ya ce: "Uktubu li Abi Shahid." Ya sa aka rubuta Abu Sha duk abin da ya yi, duk maganganun da ya yi aka rubuta masa. Saboda haka kaga babu wani magana na cewa sahabbai ko rubutu sunna ba a santa ba sai wajen ƙarni na uku kawai wani ya tashi yake rubutawa. Haka Abu Juhaifa yana da abin nan ruwayarsa na sahifan Aliyu bin Abi Talibi. Imam Ahmad bin Hanbal da Hakim cikin Mustadrak ala Sahihaini su ma an tambayi Abdullahi dan Amr dan As a cikin hadisin da suka ruwaito cewa mu kan annabi ya yi maganan akwai garuruwa guda biyu, Constantiniya da Rum, za a ci nasara a kayansu, za a yi fatahinsu, wanne za a fara fatahi? Kaga Abdullahi dan Amru sahabin manzon Allah ne, da aka faɗa masa haka sai ce ku ɗan dakata. Muna zaune sai ja buhunsa ko jakarsa, sai ya ɗauko takardarsa sai ya buɗe, ya ce mu dai muna nan tare muna kewaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna rubuta magana idza su ila rasulillah, an tambayi manzon Allah kan matsala muna rubutawa. To a lokacin nan muna rubutawa, isu ila rasulillah, sai aka tambayi manzon Allah ayyul madinataini, wannan ɗaya ne daga cikin birane guda biyu, tuftahu awwalan, za a buɗe a farko, Qustantiniya aw Rumiya, wanne ne ɗaya? Yace fa qala rasulullah madinatu Hirqal tuftahu awwalan, yani Qustantiniya. Kaga yanzu wannan maganar fatawa ne ake wa Abdullahi dan Amru dan As, bai amsa ba, sai ya ja buhunsa ya ɗauko rubutun da suke yi, ya ce manzo Allah yana bayani muna rubutawa, ran nan ga an tambaye shi ga amsar da ya bayar. Wannan duka ana faɗa maka cewa hadisai ba wai nan lokacin su Imam Bukhari suka rubuta ba, a'a, dama sahabbai sun rubuta su, abin da suka zo tara shi ne su zama littafi guda. Sannan sai na shida suka ce ai Allah subhanahu wata'ala ya ce mutanen Madina akwai munafukai, ya ce wa min ahlil Madinati maradu ala nifaqi la ta'lamu nahnu na'lamuhum sanu'adhibuhum marratayn. Yanzu sai wannan bawan Allah ya sa cewa a Madina akwai mutane munafukai wanda kai annabi baka san su ba. Allah ya ce mu ne muka san su, za mu su azaba marratayn. To wannan yana nuna, kaga wannan shi har kuma yana nuna cewa to sahabban da ake cewa sun rubuto, tunda Allah ya ce akwai munafukai na bai san su ba, to wataƙila munafukai suka rubutu, ko kuma ya danganta su ma zuwa gaba ɗaya, tunda a wannan zamanin Qur'aniyuna akwai wanda shi sahabban ma zagin su yake, tunda waɗanda duk suka yi ruwaito yana zagin su, wani ma yana nan kai wannan kama dukansu sun faɗa, dan duka na ga duka Qur'aniyun Najeriya na ga sun yi wannan magana cewa ai duk waɗannan sunan sahabbai da sunan waye, ya ce in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum. Shi yasa lokacin da yake raddi wa su Zakzaky ya ce wai babu wani Hassan da Husaini, na taɓa wani Hassan da Husaini, wai na ka gani a wace aya ka gani Hassan da Husaini? Kaga wannan kama kaga babu ilimi ciki, babu Abu Hurairah, duk ƙarya ne, babu wani sayyidina waye. To in haka ne ko duk zai kore babu sahabbai, don ina ga cikin sahabbai banda mutum ɗaya ba wanda aka kira sunansa balo balo, Zaid bin Haritha shi kadai ne. Ka gani shi kadai ne ko shi ne Zaid, walamma qada minha Zaidun watara. Kaga shi kenan, shi kadai ne, banda shi babu wani wanda aka kira sunansa balo balo. To kaga idan ka ce duk wanda tunda ba sunansa cikin Alqur'ani ƙarya ne, babu shi, to ƙarshen ta har matan annabi za ka kore, dan matan annabi ma ba wacce aka kira cikin Alqur'ani da sunanta dai, a sunanta babu wanda aka kira. In kuma ka ce magana Allah ya ce ne wa min ahli Madinati maradu ala nifaqi, shikenan saboda haka ba za a karɓi maganar sahabban ba, tunda Allah ya ce maradu ala nifaqi la ta'lamu.
Al-maqam al-awwal ya ce adam ma'rifatir rasul bi ayani ba'd al-munafiqina la yaqtadi ash-shak. Wato rashin sanin manzon Allah, a ce bai san wato zatin waɗannan munafikai ba, wane da wane ne munafiki ba, wannan baya hukunta shakka fi hadisin rasul, cikin hadisan manzon Allah. Li'anna almunafiqina kanu ma'rufina bi sifatihim, domin munafikai an san su da sifofinsu. Fa kana as-sahabatu ya'khuduna hadrahum minhum, sahabbai suna taka tsantsan akan waɗanda duk yake alamun munafurci ya bayyana gare su. In ma ka ɗauki haka, can ai Allah ya ce me? Allah subhanahu wata'ala da ya kira da ya ce munafikai, ya ce walau nasha'u la arainakahum fala arabtahum bisimahum wa la ta'rifannahum fi lahanil qawli. Kaga kenan ashe suna da alamu, da haka suna da alamun da ake gane su. Ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san zatin shakhsiyar wani munafiki wani munafiki ba, balle ma mu muna cewa Annabi ya sani. Farko al'amari bai sani ba, amma da ƙarshe ya sani, tunda akwai hadisi sahihi. Huzaifatu bin Yaman, annabi ya zauna, mutane an fito daga masallaci, annabi yana faɗa masa cewa daga cikin mutanen da kake gani akwai wanda mun rabu a nan ba za mu ƙara haɗuwa ba. Me yasa ya Rasulullah? Ya ce saboda munafikai ne. Sai wasu suka fito, ya ce kaga wannan ma munafiki ne, kaga wannan ma munafiki ne. Aka jima wani fito, ya ce kaga wannan ma munafiki ne. Har sai na Umar ya taho da gudu ya zo don Huzaifa ta ce don Allah ka faɗa min, ina haɗa ka da girman Allah, annabi ya ambace ni cikin munafikan nan? Haka kenan akwai su, an san su. Ɗan tun ya kai a masallacin Annabi, annabi an yi sallah, ya ce kowa ya zauna inda yake. Ya ce lallai cikin kunna akwai munafukai, saboda haka abin nan kowa ya zauna, Jibril zai bayyana min su, zan kira sunan su. Idan na kira sunan mutum ya tashi. Yace duk wanda na kira sunan sa ya tashi. Sai annabi ya fara tashi, wane wane tashi, wane kai ma tashi. Abu Sa'id al-Khudri ya ce duk wanda ya tashi sai mu kama kafafunsa mu jahi kimi waje da shi daga masallaci. Kaga kenan annabi ya san akwai alamu, kuma annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin alamun yana gane munafukai. In ka ɗauki hadisin Itban bin Malik, wanda wani bawan Allah tsakaninsa yana can gefen Madina ne, kuma akwai mutane suke can bayan Madina, shi yakan musu limanci. A tsakanin gidansa da anguwar can inda yake zuwa musu limanci akwai kwari, wani lokaci akan yi ruwa ya biyo shi, ko mutum ne baya gani sosai, yana da illar gani. Sai ce ya Rasulallah, ga abin da yake damuna, ga yadda nake, ga yadda nake, amma kamar izini irin haka ya faru in yi sallah a gida. Ya ce to kai sallar ka a gida. Ya ce to ya Rasulallah, ina so ka zo min ka ziyarci gidana, ka buɗe min musallata inda zan dinga sallah. Annabi ya ce zan yi haka. Ran nan kwa da hantsi sai annabi ya zo gidan nasa. Sahabban da suke anguwar suka ji manzo Allah yana gidan wani, sai suka zo suka taru. Annabi ya yi sallah da hantsi, ya musu sallah. Wanda malamai ma suna suka yi wannan dalili da akan cewa ashe ana jam'i a sallar nafila. Da aka zo annabi ya leƙa, ya leƙa, ya leƙa, ko wani Ibnu Dukshan bai gan shi ba, kuma ya san a wannan yankin yake. Annabi ya tambaya ina Ibnu Dukshan. Kawai wannan da ta ya ce zaka rajulun munafiqun la yuhibbu Allah wa rasulahu. Wannan ai munafiki ne wanda baya son Allah, baya son manzon Allah. Manzon Allah ya hana su karku ya ita ba ma gari ya ce la ilaha illallah. Suka yi musu magana, suka ce ya Rasulullah, la nara hadithahu illa ila almunafiqina. Ai ba ma ganin duk hirarsa da maganarsa, majalisarsa ta wajen munafikai yake. Wannan yana nuna ba cewa kenan ashe munafakan annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya bayyana masa alamu kuma ana gane su, balle har ya zamanto wannan dalili ne a wajen shi wannan cewa kar a karɓi hadisi, domin sahabban da ake cewa sun ruwaito, Allah ya ce cikin Madina akwai munafukai, saboda haka watakila munafukai ne suka kawo hadisan, don haka kar a karɓa.
Sannan ƙaddara kamar yadda wani yake cewa, ya ɗauko hadisan waɗansu ya ce ga aya saboda shi ta sauka. Kaga yanzu lokacin da yake cewa aya ta sauka saboda wani, a lokacin nan yana cewa kada aiki da hadisi, kuma yana aiki da hadisi, domin aya, sababin saukar aya babu shi cikin Alƙur'ani, ko akwai shi? Hadisi ne. Amma ya yi dogaro da wannan ne saboda ya ce wannan sahabin ai ya yi laifi ne, saboda haka ba za a karɓi maganarsa ba. A'a, Allah ya saukar da aya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyan. Amma can Allah ya ce a ce ƙarya yake yi? In ja'akum fasiqun bi naba'in, ku ce ƙarya ne? Fatabayyanu, Allah ya ce ku bincika, ba can ya ce ku ƙaryata ba, ku bincika. Idan ku bincika sai ku gane gaskiyarsa daga ƙaryarsa. Abubuwa da yawa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne suke na Alƙur'ani ya sauka. Da Allah ya ce wa ashhidu zawai adalin minkum, ba adalai kenan a cikin su? Babu adalai. Da Allah ya saukar da hukuncin said a lokacin abin nan, lokacin da mutane suka shiga harami, Allah ya ce la taqtulu sayda wa antum hurum. Da ya zo ya ce ya hukumu bihi dawa adalin minkum, kenan babu adalai, ba adalai kenan a ciki. Haka kenan, tunda su ne Alƙur'ani kai da yake magana da su. Saboda haka cewa kawai dalilin ba za ka bi hadisi ba, ai sahabban Allah ya ce a Madina akwai maradu ala nifaqi la ta'lamuhum, tare da cewa ga ayoyi da yawa, duk ayar da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, da su ayyuki sahabbai. Ibn Taymiyyah cikin Minhajus Sunnatul Nabawiyya, ayar nan da suke cikin Suratul Nur, wa Allahu alladhina amanu wa amilus salihati, ita yi wa ɗan Shi'a raddi. Menene raddin? Shine Allah ya yi alkawari wa masu imani wanda suka yi aiki na ƙwarai. Allah ya ce la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qabli. Su wane ne? Sai kawo su Sayyidina Abubakar, su waye, su waye, su ne Allah ya yi wa. A kenan su ne masu imani, sun yi imani, sun yi aiki da kirki, domin alkawarin da Allah ya yi ya tabbatu ne da su. Da Allah ya siffanta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Muhammadu Rasulullah, sai Allah ya ce walladina ma'ahu ashiddau alal kuffari ruhama'u bainahum tarahu ruk'an sujadan, zuwa ƙarshe. Da Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara, suwaye? Sahabbai ne. Laqad taba Allahu ala nabi wal muhajirin wal ansar والذين اتبعوه في ساعة الأسرة, suwaye? Sahabbai ne. Amma sai ka ce wai dalilin cewa hadisin nan, ai sahabban nan Allah ya ce akwai munafukai, saboda haka tunda akwai munafukai to shikenan ba za ka karɓi hadisi ba, za ka karɓi hadisansu ba. Kaga wannan wata shubha ne tare da ayoyin da Allah ya idalantar da su sahabbai a jumlatance, sai ɗaiɗaikun da dalilai zai fitar da su. Kuma duk wanda ka gani, in dai malamin hadisi ne, in ya zo ta'arifin sahabbai, sahabbi aka ce sahabi, za a ga cikin ta'arifin, za a ga waɗannan wanda ake cewa munafikan ba sa shiga cikin sahabbai, ko suna shiga? Ba sa shiga. Duk wanda yake cikin sahabi, ta'arifin sahabi wanda malamai suka yi shi, in ka bi shi, za ga duk wanda yake cikin sahabi to baya cikin wannan munafikan. Hatta Imam Zahabi, malamai sun masa naƙadi, domin lokacin da ya zo magana akan Zulkuwaisaratar Tamimi, ya saka ya cikin sahabbai. Kaga malamai sun masa naƙadi, ba su bar ba, domin ba sahabi ba ne, bai cika sharuɗan sahabbanta ba. Sahabi ne, haka ne, amma ka duba wani malami da ya rubutu akan Ƙur'aniyuna, ya ce Ƙur'aniyuna na farko shine Zulkuwaisaratar Tamimi. In aka zo Khawarij, shi ake dangantawa. Me yasa ya kira shi shine na farko a Khawarij? Ya yi wa Annabi khuruji saboda irin tsaurin kan da ya wa Annabi. Me yasa ya kira shi ɗaya ne? Saboda wata rana, hadisi sahihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune da Sayyidina Abubakar da Umar da Ali, sai ga Zulkhuwaisira ya taho.
Da ya taho, magana yake ko tunani yake a zuciyarsa, bai faɗa ba, amma da ya zo ya tsaya, ya sallama, ya tsaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa abin da ya yi tunani ko abin da ya yi zancen zuci. Ya ce, ga kanan yanzu nan ba kai ne kake cewa duk nan wurin wane ne ya kai ka imani da waye da waye da waye ba? Ya ce Annabi haka ne. Kaga shi ne wanda yake ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ma bai kai shi imani ba, tunda wurin duka hadda Annabi a wurin. Kuma daga nan ya bar Annabi a wurin, ya shiga masallaci ya kama sallah. Annabi ya ce, kun ga wannan, wane ne zai isar mana shi? Sai ina Abubakar ya ce zai je. Ya shiga masallaci ya kama, zai kashe shi. Sai kama ya samu ya fara sallah. Sai ya dawo ya ce, na ji na samu yana sallah. Sai ina Umar ya shiga, ya je ya samu har yanzu bai gama sallah ba, ya sujuda ya fito. Lokacin da sai na Ali ya shiga ya samu baya nan. To wallahi da na same ko yana sallah kashe shi zai. Ya ce da ka kashe wannan kuwa, da al'ummar manzo Allah ba wata fitina da za ta faru har kiyama ta yi. Gama ba kashe shi ba. Ka gani, wanda suka yi rubutu akan Qur'aniyuna da yawa suka danganta Qur'aniyuna nasaba zuwa gare shi. Saboda ne, saboda shi ne mutum ɗaya wanda ake ganin a cikin wannan lokaci yake ɗauke manzon Allah haƙƙin manzon Allah na yin bayani, haƙƙin manzon Allah na yin adalci, haƙƙin manzon Allah na yin hukunci, shi ke ɗaukewa. Na ganin manzon Allah bai yi adalci, manzon Allah bai yi kaza, manzon Allah bai nufi Allah, manzon Allah ma shi yana gama ya fi manzon Allah yin imani, ya fi manzon Allah kaza. Da haka shi yasa ake danganta su zuwa gare shi. Domin shi ma yanzu wanda ya ce kar manzon Allah ya tafsiri, shi kuma ya zauna yana yi. Kar manzon Allah ya bayani, shi kuma ya zauna yana yi. Kar manzon Allah ya yi, kuma shi har rubutawa ya yi. Kaga ai ba gaskiya ba ne. Saboda haka, abu na shida, na bakwai, anna tamassuka bi sunna yufarriqu al-umma. Suka ce riko da sunnar Manzon Allah yana rarraba al'umma. Wannan kam ai masu wannan ra'ayin da yawa ko ɗan bidiyoyin nan duka suna nan, suna nan. Kuma Qur'aniyun nan zamanin mu ma na Najeriya haka suke cewa ai sunna ita ta raba Najeriya. Kwanan nan wani da aka yi menene tattaunawa lokacin da aka yi taro a Kaduna, suka ce su ba za su je. Kaga abin da ya ce, ai abin da za a yi inda zaman lafiya ake so, wai a kirdado shekara 50 a ga bayan kafin 50 baya ai muna zaune lafiya. To daga 50 ɗin zuwa yanzu me ya shigo Najeriya daga nan aka daina zaman lafiya? Eh, ka gani abin da shi yake cewa riko da sunna yana raba al'umma, wa annaha law insalafat minha latahadat al'umma. Da za a cire ta sunnar a yi watsi da ita, to da al'umma za ta zama ɗaya. Kaga kuwa wannan magana ai ba gaskiya ba ne, domin su inda za ka cire bayanin sunna, to da nan ne ma za a yi rayuwa faudawiyya. Ɗayan kowa zai karanta abu ne ya ce shi kaza yake nufi kawai. Ga wanda na faɗa na Yoben nan, shi ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. An ka zo ka ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, ya ce kai kafiri ne. Ba ka yi komai ba, ya ce kai kafiri ne. Me dalili? Ya ce dalili guda ɗaya ne. Ya ce kana yi wa Alƙur'ani ragi, domin dole ne alhamdu lillahi rabbi al'alamina, domin a ɗin nan al al ɗin nan ka cire tun da ka ce rabbil al al, sai ka ce al'alamina, kuma na ɗin nan ya ka saka ta, in baka sa ba ka cire. In ka zo ka ce arrahmani, sai ka ce arrahimi, arrahmani arrahimi, maliki yaumiddini, yaumi addini. Kuma da aka ce karanta shi ba haka yi ba, sai ya ce alhamdu, wato yabo da godiya, lillahi ga Allah. A ce a kar ka yi da fassara, ya ce a haka ake yi. Ci to ba a yin karatun haka ba Hausa a ciki? Ai manzo Allah bai san Hausan ba, tunda kace manzo Allah haka ya karanta sabai, to manzo Allah bai karanta da wannan Hausa.
Ya ce haka ne, in mutum bai karanta haka ba ya kafirta. Ka gani? To kaga in ka cire sunnar cewa ita ta raba mutane, to in ka cire ta ne za a watsu. Dan kowa zai yanka ya ce to haka shi ya fahimta. Kowa zai karanta ya ce haka ya fahimta, kuma ya tike akan haka, haka ya fahimta. Amma sunnar ita ce za ta haɗa kan mutane, ba rabuwa. Wannan alƙawari ne na Allah subhanahu wa ta'ala, musamman ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ummar su za ta rabu. Duk da cewa rabuwar akwai maganganu da yawa, wallahu ta'ala alam, ba rabuwar za mu yi magana akai ba, kar mu ballo wata magana kuma. To saboda haka su abin da suke cewa, la tartafi'u al-firqa wa tashattut anil muslimina wa lan yajma'ahum lawa'un wa la yadhummahum maktabun. Abin nan, wato al'umman nan rabuwanta da watsuwanta, wannan rarrabuwar ba za ta ɗauke ba daga musulmi, a ce tutarsu ta haɗu kuma wani maktab ya haɗa su, ma baƙau mutamassikina bi rawayat, matuƙar sun zauna suna riƙe da ruwayoyi. Dan ma abin nan shi Abdullahi ya ce wai bi rawayat Zaid wa Amri, da ruwayoyin Zaid bi Amri. Kaga wannan kuwa magana ne, abin da zai haɗa mutane shine littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin maganar da ya yi akan wannan shubha ya yi ta ƙarya cewa ai asali ma wannan sunnonin wa an samo su ne daga Iran da ina ne suka yi, wanda su kuma ajamawa ne, ajamawa ne suka ga Larabawa sun samu fifiko a kayan su, suka ruwaici wannan dan su ma su daga darajar ajamawa. Kaga kuma wannan ba gaskiya ba ne. Saboda me? Saboda ai in ka samu ruwaya ba Kufa ba ne, Kufa, Basra da waye ne ba, sabon da suka rubuta suka koya daga Annabi, kuma wasu su ma Ƙuraishawa ne, su ne suka tafi can don su karantar da addini, ba wai mutanen can ne suka ƙirƙiri abin nan ba. Na kusa da ƙarshe, don na ga ana nuna malam lokaci ko a suna cewa تتخلص هذه الشبهة في قولهم إن الخطاب بالأحاديث كان موجها لأمة خاصة وهم العرب في زمن النبي. Ta wannan magana na hadisai ana fuskantar da su ne zuwa ga wata al'umma keɓantacciya, su ne Larabawan da suke zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kawai su ne, iya su ne kawai ake abin nan ɗinsu, ake fuskantarwa da hadisai. Wai maganganun da Annabi yake iya da wayannan Larabawa da suke nan yake. Wani daga cikinsu yake cewa ku sani ma da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kanat da'a ce, kanat ta'atun muqayyadatun bi zamanihi. Da'ar da duk kuke karantawa cewa Allah ya ce ayo manzon Allah da'a, ana ƙayyade ta da iya zamaninsa, da kuma imtisalin hukunce-hukuncen da aka yi duka suka ce iya zamaninsa ne, la ta tajawazu hayata, baya ƙetare rayuwarsa, iya nan na zamaninsa su ne. Kamar yadda wancan mutane da na faɗa muku na Jigawa, wani lokaci da muka je, ina ga ko Auyo ne ko ina ne, akwai wani shugaban haɗin gwiwa, Alhaji Abdulkadir, da muka zauna da shi akan sai ce ai abin da suke cewa sallan nan in ma kun ga an ce aqimu salata cikin Alqur'ani, ai Annabi ne da wanda suke zamanin sa su aka ce su yi sallah, kai yanzu ya ce kai? Kaga shi kuma haka ya fahimta. To kaga wannan shine, in aka bar kowa ce kowa ya fahimci abin da ya fahimta, abin da zai fahimta kowa zai fahimci nasa, kai ka fahimci naka, wancan ya fahimci nasa, shikenan haɗin kai kaga ba zai yi ba, don za ka ƙaryata nasa ya ƙaryata naka. Allah ya sa mu dace. Akwai malamai, wataƙila in dai ba lokaci ya riga ya ƙure ba, mu ambaci wasu malamai daga cikin malamai magabata wanda suka ɗan yi rubutu dangane da wayannan mishkilar ko kamar su Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, wanda dukansu sun yi rubutu ne don kare ko tabbatar da cewa Alƙur'ani yana tare Da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin su wanda ake kaddara cewa shi ya fara rubutu shine Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Ana kaddara risalarsa ya yi ta ne akan wannan dalili. Sannan bayansa aka samu Abu Muhammad Abdullahi bin Muslim ibn Qutayba, wanda ya littafin Ta'awil Mukhtalaful Hadis, saboda lokacin da ake Mu'tazilawa suka ɗauko suke mai da hadisan manzo Allah cewa akwai cin karo cikin su, wannan shi yasa ya wannan littafin dan kare sunna. Akwai irin su Muhammad bin Nasir al-Maruzi, wanda ya littafin sa as-Sunna, wanda ya yi ƙoƙarin tabbatar da cewa sunna fa wahayi ne daga Allah, Alƙur'ani baya fassaruwa sai da sunnar Manzon Allah. Akwai Ibn Abdul Barri Annamari, yana da wani kaso mai yawa cikin littafinsa na Jami'ul Bayanil Ilmi wa Fadli. Akwai Abul Musfir As-Sam'ani, wanda ya littafin Al-Mustafa abin nan Intisar li Ahli Hadis. Sannan ga Shekul Islam, yana da Minhajus Sunnatin Nabawiyya, ya yi ne don kare sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ga Ibn al-Qayyim, wanda ya yi As-Sawa'iqul Mursala, wanda shi ma ya yi ne domin mai da martani ga wanda suke da barbaro su fassara ayoyin Alkur'ani ba haka ba. Ya yi ƙoƙarin kore tawili da shigohin da suke kawowa. Ga sunan dai da malamai da yawa, ga su nan zamani ba nesa da mu ba, irin su Mustapha Suba'i, as-Sunnatu wa Makanatu fi Tashri' Islami, wanda a ciki ya yi babi ma guda, ya yi Abu Rayya da Abu Huraira, ko Abu Huraira da Abu Rayya. Abu Rayya saboda abin da ya yi na ƙaryata hadisan Abu Huraira da ƙaryata ma shakhsiyar Abu Huraira. Akwai irin su abin nan as-Sunnatu wa Makanatu fi Tashri' na Abdul Halim Mahmud. Akwai Abdul Aziz bin Rashid Ala Hussein, wanda ya yi radda shubuhat, rabu shubuhat al-ilhad al hadith al-ahad. Wannan waɗansu ne suka ma wasu daga cikin su far'i ne na ahli sunna wanda suke ganin ba a kafa hujja da hadisi in ba mutawatiri ba. Akwai kuma Dr. Muhammad Aman Aljami, as-Sunna wa Manzilatuha fi Tashri' al-Islami, da sauran dai malamai wanda sun yi rubuce-rubuce duka don karewa da tabbatar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga shubuhohin da waɗansu mustashriƙai ne Yahudawa suke yi, waɗansu kuma waɗansu ne wanda Allah ya jarraba, kamar irin su wannan da muka ambata. Shi kaga ba za mu ce ba Yahude ba ne, saboda da ɗalibi ne ma a ilimin hadisi, har ma ya zo ya koyi hadisi yana karantarwa. Daga baya Allah subhanahu wata'ala ya sa ya zame sakamakon tasirantuwa da wancan wane ne, Sayyid Ahmad Khan. Shi sa kaga Imam al-Barbahari, Allah ya masa rahama, a cikin littafin Sana'a Sunna kaga yana kore mutum ma ya saurari dan bid'a. Sai dan kana sauraron dan bid'a an kai wasa, komin yar ƙanƙanuwar shubha sai ya jefa ma, in ba kana da tarassuki cikin ilimi musamman na aƙida ba, to sai ga ya jefa maka wata yar shubha. Kaga irin wannan shubha ne ta kama shi har shi ma ya je fada. Allah ta'ala ya mana muwafaqa. Daga ƙarshe muna cewa jama'a, shi wannan addini, ita wannan sunna, dama idan ka dace maka ahli sunna, je Ibn Uthaymeen cikin sharhin da yayi wa Aqidatul Wasitiyya, idan ka ce ahli sunna, kan ahlu ne kuma a sunna, yace ba za a danganta mutum zuwa ga sunna ba sai me? Sai ya san sunnar, sai kuma ya riƙe ta. Kaga wajibi ne a ce idan ka ce kai ahlus sunna ne, to menene sunnar? Ka san sunnar, kana koyanta, kana aiki da ita, ka riƙe ta, to nan ne za ka zama ahlus sunna. Ba haka ba sai ka zamanto kana raya cewa ahlus sunna ne da baki, amma kai ba ahlus sunna ba ne. Ku tsaya da kyau ku kalli wata magana da Nasiruddin Albani, Allah ta'ala ya masa rahama, tambaya ce aka masa cewa da gaske ne masu da'awar sunna ɗin nan ahlus sunna amma a aƙidance ashirawa ne? Ya ce gaskiya ne. Ya ce kashi 80% ko ma sama da haka. To amma ya aka yi haka? Ce eh, saboda waɗansu faɗa ashirancin ta yadda ba su sani ba, wasu ba su sani ba suka faɗa, ma'ana sun jahilci ashirancin ko sun jahilci sunna. Wasu kuma aljahlu bil hal ne, sun jahilci halin ne, sun san ashiranci, sun san sunnar, amma ya su faɗa cikin ashiranci ta yadda ba su sani ba. To muna fatan kowane ne mutamassiki, wajibi ne a kayan ka tsaya ka tankaɗe ka rere ka san sunnar annabi, sannan kuma ka yi riko da ita, ka aikata ta a aƙida da manhaji da mu'amala, duk ya zamanto sunnar in an ganka an ganta. Allah ta'ala ya samu dace, Allah ya mana muwafaqa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A shak muna da farko muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahamar shi da falalan shi ya kawo mu ƙarshen wannan zama. Muna masa godiya bisa haka subhanahu wa ta'ala. Sannan muna godiya ga shi malam da ya ɗauki lokaci shi ya zuba wannan karatu tun daga satin da ya gabata har zuwa yau, musamman game da yan uwana ɗaliban ilimi. Wannan karatu ne da ake buƙata a koma a sake sauraron shi. Akwai waɗansu kuma malam ya ta amfani da wasu istilahat, wasu terminologies ko dai min text. Ko malam ya ce idan za a yi bulala 100 da tagaribin shekara, ya ce mene da tagaribin da malam ya san muna da yawa a nan ba.
Tagaribi. Tagaribi. To, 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 to.
Yawa, to malam fassara mishi.
To, alhamdulillah, abinda ake nufi, wanda bai taɓa aure ba, in aka kama shi ya yi zina, a masa bulala 100. Da tagaribi shi ne a ɗauke shi daga garinsu, a kai shi wani waje inda bai san kowa ba, a je a je a can na shekara guda. Sai sa za ka samu wasu malamai suka ce daga baya, kamar Abu Hanifa yana ganin cewa to abin da za a yi ma kamar bulala 100, sai a kai shi kurkuku a ajiye shi na shekara ɗaya. Shi ma yana cikin ma'anar tagaribi.
Jazakumullahu khairan. Yan uwana ɗalibai, ina ba da shawara mu koma mu sake sauraron wannan karatu da malami. Lalle akwai fawaid da yawa a ciki. Abin da za mu rufe da shi shine kusan wannan addini na Allah subhanahu wa ta'ala babu inda za a yi a ce ka fahimce shi a yau saɓanin yadda mutanen farko suka fahimce shi. Duk wanda ya fahimci addini saɓanin fahimta irin tasu, to lalle shi yake kan kuskure, su suke kan daidai. To ƙarƙashin wannan nake babu shawara wanda na sha faɗa wurin karatu, duk wanda ya zo maka da wani ra'ayi ko wata fassara, ka tambaye shi, shin sahabbai sun fahimci wannan abun a haka? Shi ne ajin farko kenan a musulunci. Tabi'ai sun fahimci wannan abun haka? A tabi'u tabi'ina? Lalle ka tabbatar, na tabbatar waɗannan sun fi mu imani da tsoron Allah subhanahu wataala, ko sun fi mu fahimtar addini. To duk wanda ya fahimci abin da ba su fahimta ba a yau, to wallahi shi ke kan kuskure. Wanda ya zama ita ce aqidarka, da wannan zaka haɗu da Allah subhanahu wataala lami lafiya. Allah ba mu kyakkyawan fahimta na addini, da tsare mu da tsare shi, ya kare mu da kare shi daga ainihin fitintinin zamani. Muna cikin ayyamul fitan, babu lokaci waɗansu abubuwa, musamman ƙur'aniyun a yanzu, yan ƙalaƙato da suke tashi a Najeriya. Akwai waɗansu ababen da idan kana bincike a kai, wato yana da ban mamaki da kuma tashin hankali. Akwai waɗanda yake suka shiga cikin abun ba don komai ba saboda gurɓata addini. Kuma target da aka ba su a yanzu shine idan aka ce sun kai wa hadisai attack har suka succeeding, to next assignment da za a ba su shine alqur'ani mai girma. To duk abin da zaka soki qur'ani hadisi da shi, qur'ani ma kana da wannan ainihin shubuhar da zaka soke shi da shi. Malam ya faɗa wancan satin, hanyar da aka rawaito hadisi haka aka rawaito qur'ani. Kamar malam da ya ce suna cewa ai sahabban na cikin sa akwai munafikai, da za a yarda da hadisan, to qur'ani ma a wurin su aka samu. Kun fahimci wannan abin da kyau? A taƙaice dai wannan ina babu shawara ne mu koma mu sake jin karatun wancan satin da wannan, idan ka hada za a karu ƙwarai da gaske. Malam, Allah ya saka da alkhairi, muna godiya ƙwarai da gaske. Sannan akwai wanda yake tare da ni a nan, Malam Adam, shi ne satin da ya gabata muka yi addu'a na rasuwa da aka mishi na mahaifiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mata, Allah mata rahama, da dukkanin iyayenmu gaba ɗaya da magabatanmu. Shi ne na'ibi na biyu na Malam Musa Adam mai kula a masallacin Alhaji Ahmadu Haruna.
Masallacin Umar bin Khattab da ke Federal Locus. Sannan ga Malam Umar, ɗaya daga cikin malamanmu kuma limamanmu a wannan masallaci da masallacin Juma'a ko shugabannin makaranta. Muna godiya musamman shi ma da yake nesa, amma saboda wannan karatun ya zauna. Wancan satin yana nan, kuma wannan satin ma yana tare da mu. Sannan da shi komanda da ya kawo mana ziyara, muna godiya ƙwarai komanda, Allah ya ƙara rayuwa albarka, wa jazakumullahu khairan. Da dukkanin yan uwa da suka zo nan, duk Allah ya sa mu yi tarayya a cikin lada, Allah ya sa mu ainihin gama da wannan duniya lafiya. Saboda ka babu wani taliki, kawai za a kira sallah mu sallah insha Allah. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.